To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni game da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai nan dai kamar yadda kuke gani, wato wakilin shugaban ƙasar Nijar ne dai inda yake tattaunawa da Fulani makiyaya domin ganin yadda za a samu zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Za mu sako muku cikakken bidiyon, za ku ji irin yadda ake tattaunawar. Jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin ganin ta ƙara sabon mallakan wasu makamai waɗanda za su ƙara taimaka mata domin ganin an kawo ƙarshen 'yan ta'adda, musamman ma masu ikirarin jihadi. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin wasu nasarori da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu, musamman ma kan 'yan tawayen nan na MPL waɗanda suke fafutukan ganin cewa dole dole sai an sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum. Sannan kuma kazalika dai a yankin Tillaberi da kuma yankin Difa za ku ƙara jin irin wasu namijin ƙoƙari da gwamnatin da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Nijar ta sake ƙulla wata alaƙa tsakaninta da ƙasar ta Kanada, wanda aka ba su dama za su fara haƙo mai, wanda hakan zai ƙara taimakawa gwamnatin ƙasar. Sannan kuma kazalika dai kyautar jirage da ƙasar ta Algeria ta baiwa Jamhuriyar Nijar, abin ya gagarin matuƙar faranta ran al'umma. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ake zarge-zarge akan cewa tabbas sojojin ƙasar Chadi ne dai suka farmaki sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ta ma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar a danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwar kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai a yankin Dosso sun samu nasarar kama wasu waɗanda ake zargin cewa tabbas suna kai wa 'yan ta'adda muggan makamai tare kuma da fataucin miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar ta Tillaberi, wasu yankuna da wasu ƙauyuka da suka jima suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, irin yadda masu ikirarin jihadi suke yawan kai munanan hare-hare. To alhamdulillah, sojojin Nijar a wannan yankin ma sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda waɗanda ba bayyana adadinsu ba. Sannan kuma kazalika dai a yankin Difa, inda a nan ma dai zakwakwaran sojojin na FDS sun samu gagarumin nasara akan 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma kazalika dai akan iyakar Nijar ɗin da Libya, inda aka samu nasarar kamawa da kuma kashe wasu 'yan tawaye na MPLA waɗanda suke yunƙurin ganin cewa dole dole sai an sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, wanda dai suka bayyana suka ɗauki alhakin wani mummunan hari da aka kai akan iyakar Nijar da Libya da Asubahi, wanda ya sanadiyar mutuwar wasu sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To halin da ake ciki dai, sojojin Nijar ɗin sun fara maida wa 'yan tawayen martani daidai da irin yadda 'yan tawayen suke son ganin martanin, domin a halin da ake ciki fa sojojin sun fara kashe 'yan tawayen, domin suna ganin cewa tabbas al'amuran 'yan tawayen fa abin ya fara wuce gona da iri, inda suke ganin cewa 'yan tawayen MPLG matuƙar idan aka ce za a ƙyale su ba tare da an fara ɗaukan munanan matakai a kansu ba, to abin nasu fa zai fara wuce gona da iri, musamman ma a yadda suka kai wannan hari akan iyakar Nijar da Libya, inda suka kai sojojin Nijar ɗin da dama. Duk da irin fafutuka da wasu suke domin ganin an sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, har yanzu dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa sako Muhammadu Bazoum ba saboda wasu dalilai na tsaro. Yayin da lauyoyi da kuma wasu ƙungiyoyi da dama ke ci gaba da kiranye-kiranye akan cewa kamata a sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Sannan kuma kazalika dai halin da ake ciki dai al'umma sun yi tar da Allah wadai akan mummunan harin da ake zargin cewa tabbas jami'an sojojin Chadi ne dai suka fara buɗe wa sojojin ƙasar ta Nijar wuta akan iyaka, inda wasu ke ganin cewa kamar lamarin akwai lauje cikin naɗi, inda kuma wasu ke ganin cewa kamar rashin fahimtar juna ne yasa har ta kai ga ɓarin wutan. Sai dai ana zargin cewa ba sojojin Nijar ɗin ba ne suka fara buɗe wa sojojin Chadi ɗin wuta, sojojin Chadi ne dai suka fara buɗe wa sojojin Nijar ɗin wuta. Hasali ma dai wasu bayanai sun bayyana kan cewa sojojin Nijar ɗin kamar ma 'yan ta'adda suka biyo zuwa kan iyakar ƙasar. Sannan kuma halin da ake ciki dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana ƙara shirin karɓan wasu manya-manyan makaman yaƙi ne kai tsaye daga can ƙasar ta Turkiyya. Ba kuma ta batun a ziyarar da kwanakin baya Abdurrahman Tchiani ya kai can ƙasar ta Turkiyya, inda Turkiyyan ta nuna masa wasu sabbin makamai, wanda kuma Abdurrahman Tchiani ce tabbas suna buƙatar irin su a yankin Afirka, musamman ma a cikin ƙasar ta Nijar, domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an kawo ƙarshen masu kirarin jihadi. To alhamdulillah dai al'amura dai suna nan suna ci gaba da tafiya daidai, inda kwalliya ke biyan kuɗin sabulu, inda dangantakar Nijar ɗin da Turkiyya kwalliya ke biyan kuɗin sabulu, domin a yanzu fa akwai wasu manya-manyan kayan makaman yaƙi da ƙasar ta Nijar ɗin za ta karɓa kai tsaye daga can ƙasar ta Turkiyya. Sannan haka dai in ba ku manta ba, kwanakin baya ƙasar ta Algeria ta turo wasu jirage na sojoji tare da kayan aikinsu da kuma waɗanda za su ƙara nuna wa sojojin Nijar ɗin irin yadda ake amfani da su da kuma kayan gyaran su ko da kuwa nan gaba idan suka lalace. Wanda ƙasar Algeria ta bayyana kan cewa ta ba wa Nijar ɗin waɗannan jirage ne da waɗannan makamai gami da kuma kayan sojojin domin ƙara ƙarfafa dangantaka da ke tsakanin Nijar ɗin da Algeria, da kuma irin yadda Algeria take nuna Nijar akan cewa tana tare da ta tsayin daka domin ganin an kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi da suka jima suna addabar wasu yankuna a cikin ƙasar ta Nijar ɗin. Sannan kuma kazalika dai a da ke ciki dai tuni dai ƙasar ta Canada ta nuna gagarumin farin cikinta, musamman ma kan yarjejeniyar da suka kulla na gina sabuwar matatan mai a jihar Dosso, wanda ake ganin cewa tabbas wannan matatan mai da za a fara ginawa a Dosso abin ba ƙaramin haifar da ɗa mai ido zai yi ba. Sannan kuma haka zai ƙara kawo ci gaba mai ɗorewa, sannan kuma kazalika dai zai sa matasa da dama su samu aiki, sannan kuma tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tabbas zai ƙara bunƙasa matuƙar idan aka fara aikin wannan matata, sabon matatan man wadda za ta laƙume kusan dala biliyan 2, kwatankwacin sefa tiriliyan 1 da biliyan 70. Idan aikinta ya kammala, ana sa ran za ta ringa tace gangan mai 1000 a kowace rana, wanda kun ga tabbas hakan ba ƙaramin alfanu ba ne, sannan kuma ba ƙaramin ci gaba ne ga gwamnatin Nijar ba. Sannan dai wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda, in ba ku manta ba, a satin da ya gabata Afirka ta ƙulla wata yarjejeniya da kamfanin Sonatrach na ƙasar Algeria don soma aikin haƙo man fetur a yankin Kafra da ke jihar Agadas. Wato dai bayan yadda al'amura suke ci gaba da tafiya daidai tsakanin Algeria da kuma ƙasar ta Nijar, inda a yanzu haka dai a yankin Kafra Algeria za ta fara haƙo, ita ma za ta fara gina kamfanin da zai fara haƙo man fetur, wanda hakan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne game da kuma farin ciki mai ɗorewa, musamman ma a cikin 'yan kwanakin nan irin yadda ƙasar Nijar ɗin ke ci gaba da ƙara samun goyon baya tare kuma da ƙara samun haɗin kai daga 'yan Afirka. Sannan kuma halin da ake ciki dai, ƙasar Ghana ta mayar da wasu 'yan Nijar mabarata gida. Ƙasar Ghana ta dawo da 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Wani jirgin sama ya tashi daga ƙasar ta Ghana inda ya sauka a birnin Yamai ɗauke da 'yan Nijar da suka haɗa da mata da kuma ƙananan yara. Ƙasar Ghana ta dawo da 'yan Nijar ɗin ne dai da ke zaune a ƙasar tata ba bisa ƙa'ida ba. Fasinjoji da aka ɗauko cikin jirgin kamfanin Max Air daga Accra sun sauka filin tashi da saukar jirage na birnin Yamai, suka kuma samu tarba daga hukumomi da ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin bil'adam. Wani jirgin saman ya tashi daga ƙasar ta Ghana inda ya sauka a birnin Yamai ɗauke da 'yan Nijar da suka haɗa da mata da kuma ƙananan yara. Da saukar su birnin Yamai, hukumomi sun yi ƙoƙarin tantance asalin kowanne daga cikin mutanen, inda suka kuma bayyana ɗaukar matakan ladabtarwa ga masu asasa fataucin mutane don tilasta musu shiga bara a ƙasashen waje. Baya ga ƙasar ta Ghana, 'yan watanni da suka gabata Senegal ce ta dawo da 'yan ƙasar ta Nijar gida, inda ake ganin cewa tabbas fice-fice da 'yan ƙasar ta Nijar suke zuwa wasu ƙasashe, wasu ƙasashen sun fara nuna kan cewa kamar kwata-kwata ba sa buƙatar 'yan ƙasashen su dinga zuwa musu ƙasar tasu, wanda a kwanakin baya ita ma Nijar ɗin ta yi hakan, ta dawo da wasu 'yan Najeriya zuwa cikin ƙasarsu. Da ana gudanar da hakan ne dai wai saboda dalilai na tsaro. Sai dai kuma haka zalika dai a halin da ake ciki fa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kuɗin fansar dala miliyan 50 da aka baiwa masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel don su saki wani mutum a Mali a ƙarshen shekarar bara ya taimaka musu wajen faɗaɗa ayyukansu a sassan Afirka ta Yamma da sauran sassan duniya. Wani sabon rahoton ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya yi bayanin filla-filla game da yadda kuɗin fansar ya azurta 'yan ta'addan, amma bai bayyana sunan wanda aka yi garkuwa da shi ɗin ba ko kuma waɗanda suka biya kuɗin fansan shi. Ko da yake wasu majiyoyi da dama sun ce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta biya kuɗin fansar, domin a cewar su wani ɗan ƙasarta da ƙarin wasu mutum biyu da aka yi garkuwa da su an sako su ne bayan biyan kuɗin fansa.
To sai dai ba su yi bayani yadda lamarin ya gudana ba, kuma wani jami'in daular Larabawa ya ƙi cewa komai game da zargin, amma ya ce ƙasar ba ta goyon bayan tallafawa ayyukan ta'addanci. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya ce kaso mafi yawa na kuɗin ya tafi ga mayaƙan da ke gudanar da ayyukansu a yankin Sahel, wasu kuma ga mayaƙan 'yan ta'adda da suke yankin Yamai, da kuma manyan jagororin ƙungiyar da ake kyautata zaton suna Iran ko kuma Afghanistan. Sannan kuma haka zalika dai a cikin ƙasar ta Nijar, inda a yau dai an doshi sama da kusan shekaru 3 kenan har yanzu ana tsare da hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, yayin da wasu 'yan ƙasa suna da buƙatar ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasar, inda kuma wasu da dama daga cikin 'yan ƙasar sun nuna su ai ba sa ma son a saki Muhammadu Bazoum, gwara ma ta sake zuwa gidan kaso, inda kuma suka bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaba da mulkin demokaradiyya a ƙasar, gwara kawai sojoji su ci gaba da gudanar da mulki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To amma masu sauraro, ko menene naku ra'ayoyin? Shin kuna goyon bayan ci gaba da mulkin demokaradiyya a cikin Nijar, ko kuma a tunda dai an riga da an kawo ƙarshen mulkin demokaradiyya, kwata-kwata ba kwa son demokaradiyya ta sake dawowa a cikin ƙasar ta Nijar, kun fi son sojoji su ci gaba da mulkar ƙasar? Muna dai so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashin.